Sai ce ba shi kwano biyun ni zan baka. Kun san abin da ya faru? An auna kwano biyun na abinci, an je an kan masa, an ce malam ga abincin nan. Wallahi tallahi ana zuwa ana taba shi ya rasu. Allah ya ɗauki ran shi. Allah ya ɗauki rayuwar shi a gurin, zuciyar shi ta buga, ya koma ga Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu da dukkanin sharri, ya tattara mu a cikin alkhairi, ya yafe mana laifukanmu. Allah ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke. Tsokaci ne za mu yau akan wata matsala, wadda wannan matsala tana gidanka, tana gidana, tana gidanki, tana gidanku, tana unguwarku, tana garinku. Matsala ce wadda za mu iya cewa ta zama ruwan dare gama duniya, musamman a irin waɗannan lokuta da muka samu kanmu a ciki na halin wato karewa na tattalin arziki na duniya, musamman kasatan Najeriya kuma a arewacin Najeriya. Shugabanni suna ta kira, malamai suna ta kira, 'yan siyasa suna ta kira, 'yan jarida irina suna ta kira. Ita tunatarwa za ka yi ta ne, shi yasa ake kiranta tunatarwa, ba wai abin da za a faɗa baka sani ba ko baki sani ba. Lamarin ya kai duk inda ya kai, al'amarin ya kai inda ya kai. Idan kana ganin kai kana cikin nima, idan ke kina ganin kina cikin nima da wadata, za ka ci so uku a rana, za ki ci so uku a rana, to wani yana nan ko wata tana nan kwana ɗaya kwana biyu ba su ci ba, bakin nan da Allah yanka musu ba su ci ba. ‘Yan uwa masu albarka, mu yi ƙoƙari mu dage mu daure ɗan abin da muke da shi. Kullum ina faɗa, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Ɗan abin da kake da shi a duk inda kake, duk inda kake, ɗan uwa, ‘yar uwa, ka ciyar da dukiyarka ga mabukata bayan Allah. Idan kana cikin GRA a duk garin da kake, ko kina cikin GRA a duk garin da kike, inda hagunki da damanki, gabas da yammanki, duk irinku ire-irenku ne, sai ki tuna a daga ina kika fito, A ina aka auro ki aka kawo ki wannan katon gidan? Idan kai kuma ne, sai ka tuna daga ina ka fito kafin ka zama haka. Aminci ya yi ƙaranci, amana ta yi ƙaranci, saboda ƙarshen duniya ne. Idan kana ganin babu aminci, babu amana da za ka ɗibi kayan abinci ka ba wani ka ce ya je ba bayan Allah, ka shiga da daddare ka samu abokinka ko ɗanka kai ko matarka, Allah ya hore maka. Aljannan nan fa tashi za mu neme ta haikan. Ka sa kayan abincinka a mota, ka tafi unguwar talakawa duk inda ka sani suna nan, ka je ka ɗauki kayan abinci ka aje ma wannan, ka ɗau mota ka kai gaba. Idan mutane ne ka samu su uku a zaune, ɗauko kayan abinci ka ba su ka yi gaba, ba su san ma waye ba. Idan dukiya Allah ya baka, kai ƙoƙari ka duba waɗanda ya kamata ka taimaka musu, ko da da jari ne na naira 5,000. Wani idan ka bashi 5,000 ka aza shi a cikin wani tsari na bisa neman abinci. Yo, mutane nawa ne yanzu suke rayuwa da jari na 5,000, 10,000 kuma suna da iyali? To masu jari kenan, waɗanda suke da abin da za su fita su saida ko su zagaya ya rage musu kaifin talauci da raɗaɗin damuwa, saboda sun dogara ga Allah ga abin da suke siyarwa. Zare da allura yake zagayawa yake siyarwa, leda yake siyarwa. To akwai wasu suna nan wanda suna zaune ba ma su san in rana ta fito ba su san inda za su ba. An ce ka je ka nemi aiki, aikin ƙarfin babu, ko kuma akwai aikin ƙarfin, ƙarfinka ba zai iya ba. Cikin wannan bayan Allah za ku bi, ba sai kun ba su kuɗi ba. Haɗa kayan abinci ko na 5,000 ne, bawan Allah, ko 10,000 ne, kai gidan shi. Ku taimaka ma bayan Allah. Ana cikin damuwa, ana cikin tsanani na tsadar abinci. Abincin da zaka siya wata biyu da suka wuce naira 5,000, yanzu sai ka sa naira 15,000 zaka siye shi. Biredi, wannan biredi da ake shan ti, sai a ƙara masa kuɗi. Rayuwar ta takure, sannan abin da za a samu na hidimar yau da kullum ya takure, babu. Ba ma hangen saman mu, a'a, ba ma hangen wani can, mu mu riƙa amfani da abun da yake cikin mu. Na sha gaya mu, ɗan abin da kake da shi, ka yi iya abin da za ka iya yi. Ko kwano ne na abinci aka dafa a gidanka, ka samu ko da kwano biyu a zuba abinci a ba makota wanda ba su da abinci. Wannan shine yan'uwantaka na hakika, shine soyayya na hakika. Ka gaya ma mutum abin da zai bashi aljanna. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yafe mana. Wannan masifu da suka addabe mu ba komai ba ne, laifuffukanmu ne da muke yi. Wai a haka ma Allah subhanahu wata'ala yana yafe mana da yawa, yana gafarta mana wasu laifukan. Ma asaba min musibatu fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Ana yafe mana ma da yawa. Wannan bala'i na wannan annoba da ya zo kaɗai ya isa mutum ya shiga taitayin shi, ya gyara tsakanin shi da Allah. An nuna mana mu ba kowan kowa ba ne. An zaunu, an ɗanɗanu, an sha yunwa, an sha bala'in fatara a wannan watanni huɗu. Kuna jin abin da ya faru a garin Kano. Labari mai sosa zuciya, labari mai tada hankali.
Magidanci ne da ƙimarsa da darajarsa da kamalarsa. Idan ka gan shi bai saba maula ba, saboda yana da abin hannu, yanzu babu. Yawa yi gari rana ɗaya ba abin da za a ci a gidan shi. Yawa yi gari na biyu babu abin da za a ci a gidan shi. A rana ta uku shi ne fa ya tashi ya je ya samu mai awo, mai sai da awo hatsi, ya ce masa, wani ka yi ma Allah ka bani bashin kwano biyu na shinkafa, zan kawo maka kuɗin. Wannan ba Allah ya ce ka yi haƙuri, kayan nan mu ma ɗauko su muke, kuma idan muka ɗauko su ana ta karɓar bashin nan saboda halin da ake ciki, ni ma in an karɓa ba a biya, ka yi haƙuri ba zan iya baka ba. Haka bawan Allah nan ya koma gefe ya tsuguna ya shiru. Ashe akwai wani kusa da su, sai ya hango wannan bawan Allah yanda ya je ya tagumi. Sai ya zo ya samu mai kanti ya ce, ah, wancan bawan Allah ba shi ba ne bawan Allah da na ji yana cewa dan Allah ka bashi kwano biyu na shinkafa zai biya? Ya ce, eh shi ne, wallahi ba a biya ne an ba, ina bin bashi. Sai ce ba shi kwano biyu ni zan baka. Kun san abin da ya faru? An auna kwano biyun na abinci, an je an kan masa an ce malam ga abincin nan. Wallahi tallahi ana zuwa ana taba shi ya rasu. Allah ya ɗauki ran shi. Allah ya ɗauki rayuwar shi a gurin, zuciyar shi ta buga, ya koma ga Allah. Masu.